Allahu Akbar! An ɗaga jana'izar Buhari zuwa ranar Talata. Jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wadda aka yi shirin yin ta a yau Litinin, ta canja yanzu saboda wasu dalilai da aka samu na jinkirin ɗauko gawarsa daga birnin London. Tun da farko, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda shi ne fitar da sanarwa cewa yau Litinin za a yi jana'izar Buharin. To amma kuma gwamnan na Katsina ya sake fitowa yau ya ba da sabuwar sanarwa dangane da maganar jana'izar, inda ya ce an ɗaga jana'izar, ba yau Litinin za a yi ta ba, sai gobe Talata idan Allah ya kai mu. Dikko Radda ya ce ana sa ran gobe Talata idan Allah ya kai mu za a kawo gawar Muhammadu Buhari da kamar ƙarfe 12 na rana, sannan za a yi jana'izarsa da ƙarfe 2 na ranar gobe Talatan, kamar yadda yanzu kai tsaye za ku ji daga bakinsa.
Alaikum. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma. Kamar yadda jama'a suka sani ne, Allah ya karɓi rayuwar ubanmu, shugabanmu Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu a birnin London a jiya. Kuma yanzu ana ta magana da su waɗanda suke can tare da shi da kuma mu da muke nan da 'yan uwa da abokan arziki. Muna sa ran insha Allah za su iso Najeriya gobe a wajen ƙarfe 12 na rana, kuma muna sa ran za a yi zana'idar wajen ƙarfe 2 na rana a garin Daura da izinin Allah. So muna mu da al'ummar jihar Katsina, muna yi ma duka mutane da 'yan uwan shi da iyalansa da mutanen Najeriya da Afirka baki ɗaya na wannan gagarumin rashi da muka yi na uba. Muna fatan Allah ya gafarta mashi, kuma Ubangiji Allah ya anshi ayyukansa na alheri, Allah ya bashi aljanna firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dangane da wannan mutuwa kuwa, duk da cewa ana ta rarrashi da jan hankalin 'yan Najeriya akan cewa su yi haƙuri, su dangana, su yafe wa Buhari, amma ina, abin ya ci tura, lamarin ma sai ƙara ta'azzara yake.
Duk uban da ya ce mun zagi Buhari bai kamata ba, shi ma gutsun uwarsa.
Yan uwa, ga wata musiba da Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe mu bayan wannan mutuwa. Wasu na ta sanarwa Buhari ya mutu, wasu na murna Buhari ya mutu, wasu na shan kwata Buhari ya mutu, wasu na birgima a ƙasa Buhari ya mutu, wasu na tsinuwa wai Buhari ya mutu.
Jama'a, mutum hawansa ana murna, saukansa daga mulki ana murna, mutuwarsa ma ana murna. Wannan ga baki dai bai zama izina ga shugabanninmu ba. Nan take muka kalli wa matar shugaban ƙasar Najeriya tana ba da saƙon da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu da wasiyar da ya bari a giya wa 'yan Najeriya. Wasiyar da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu shine yana cewa wa 'yan Najeriya su yafe sa bayan baya duniya. Nan take muka ga wasu 'yan Najeriya sun fito kai tsaye suna nuna murnansu.
Al'umma, ga bazawara kyauta za a baka aurenta, sai dai mijinta azzalimi ne. Eh, ba sakin wawa ba ce, mijinta azzalimi ne. Azzalimi ne da ya ringa azabtar da mutanen Najeriya, kuma ita ma azzaluma ce. Duk zaluncin da mijinta ya yi, ita ma akwai hannunta a ciki. Idan ba ku manta ba mutanen ƙasan nan, wannan ita ne azzalumar matan da ta yi amfani da mulkin da suke da shi ta sa aka kamo yaro ɗalibi da yake karatu a university na Dutse, tun daga Jigawa aka ɗauko shi aka kawo sa har cikin Bila. Matan nan ta ringa dukansa da takalmi sai da ta gudde wajen dukan wanda bai mata komai ba. Saboda zalunci. Dama mun faɗa mata, idan lokacin tana tunani suna kan mulki ne, to lokacin da ya zo a rasa mulkin. To tambaya da nake yi, matan Mr. President, yanzu ina mulkin yake? Shi ma mijin naki ina yake? Ina ƙarfinku yake? Ina zaluncin yake? A yi zagi, a faɗi duk abin da da a faɗa, mun yadda mutane munafukai kawai. Lokacin da ake yin zaluncin, me yasa ba ku fito kun yi magana ba? To na sake faɗa, in abun bai maka ba, kai kotu. Mijinta azzalimi ne da shi ne ya jefa ƙasan nan a cikin wani hali, kuma mun tabbatar Allah subhanahu wata'ala bayi yafe mu wani hakkin da ya ɗauka a kan mutane daidai da miskala zaratin, sai Allah ya karɓa ma kowa hakkinsa. Wanda ya ga dai yafe, ya je ya yafe. Idan kuna so ku gwada mana ku masoya Buhari ne, ku fito ku yi rantsuwa, ku roƙi alfarma a wajen Ubangiji a kwashe zunubin Buhari a mayar muku.
Duk wanda yake so ya gwada mana shi mai son Buhari ne, muna fatan Allah ya tashe shi makoma ɗaya da Buhari. Kuma duk laifin da Buhari ya yi, Allah Ubangiji ya raba muku daidai wa daidai da shi. Mu dai ba mu bayan shi, kuma azzalimi ne, ba mu goyon bayan zaluncin da yake yi. Kar ba a manta, bazawara ce, ba sakin wawa ba ce, he dai matar azzaluma ce, tana da haɗari sosai.
A halin yanzu dai duk kusan 'yan uwan Buhari na jini, musamman ma iyalan gidansa da sauran abokan arziki, duk sun tattara a birnin London da ke ƙasar Ingila domin rako gawar Buharin zuwa Najeriya, wato jihar Katsina, wanda a nan ne za a yi masa sutura a kuma kai shi makwancinsa. Tuntuni dai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cikin gaggawa cewa duk inda tutar Najeriya take a faɗin ƙasar a sauke ta ƙasa, wato ba a buƙatar ganin tutar Najeriya a sama tana kaɗawa, inda Tinubun ya ba da wannan umarni domin girmamawa ga gawar Buhari. Baya ga wannan kuma, a yanzu haka 'yan majalisar Najeriya duk sun tafi hutu na sati 2, ma'ana ba za a ƙara zama a majalisa a tattauna wata magana kowace iri ce sai nan da sati 2, wanda shi ma wannan hukuncin an yanke shi ne domin girmamawa ga mutuwar Buharin. Sai dai amma wani babban abin lura shi ne, 'yan siyasa ne kaɗai ke girmama wannan mutuwa ta Buhari, amma ta ɓangaren talakawan ƙasar ba haka zancen yake ba. Yawancin talakawan Najeriya babu wata girmamawa da mutuntawa da suke wa mutuwar Buharin.
Assalamu alaikum jama'a. Jama'a, zan yi wannan bidiyon ne ƙila ya wa wasu daɗi, ƙila kuma ya ɓata wa wasu rai, amma ku yi haƙuri. Wallahi gaskiya ce, ko mu faɗa ko kar mu faɗa, haka take, haka Ubangiji ya rubuta. Iyalan gidan Buhari da 'ya'yansa da matansa, ci gaba da nema musu afuwar Ubangiji, wala Allah Allah ya gafarta musu laifukansa da suke tsakanin shi da shi. Amma wallahi azin azabar Ubangiji ce, sai Buhari ya fuskanci azabar Ubangiji sakamakon mulkin ƙasar nan da yi. Jama'a, alƙawarin Ubangiji ne, Allah ne ya faɗa da bakinsa da ka zubar da jinin mumini ɗaya gwara ka rusa ɗakin Ka'aba. Jama'a, magana ake ta ɗakin Ka'aba, ɗakin da Allah Ubangiji ya umarni da a bauta masa, a kalli wannan ɗakin a bauta wa Ubangiji da sunan bautan Ubangiji subhanahu wataala. Jama'a, jinin muminai nawa aka zubar a wannan ƙasar a mulkin Buhari? Mutane nawa aka kashe su, basu ji ba, basu gani ba, basu san me dalilin kisan su ba. Shi wanda ya kashe su bai san me dalilin da yasa ya kashe su ba a mulkin Buhari.
A matsayina na talaka ɗan Najeriya, 2015 zuwa 2023, Muhammadu Buhari halin da ya samu a Najeriya, in ina da haƙƙi a kan shi, ya rasu ba zan yafe mar ba. Ko kiyama muka tafi aka ce zaban aljanna guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya in yafe mar, ba zan yafe mar ba. Dan sabida campaign ɗin da ya tun 2007 har 2019 shi nake zaba. Halin da ya samu a Najeriya ba zan yafe mar ba. A Qur'ani Allah ya ce wal yafu wal yasfa wala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Na ni musulmi ne, na amince da wannan ayan, amma shi wannan Muhammadu Buhari ba zan yafe mar ba. Kuna maganan ɗan shi musulmi ne, a'a, wannan kuma ba abin da ya shafe ni ba ne, ba zan yafe mar ba. Akan yafe mar gwara na yafe wa su Shekau, su Bello Turji, su Ado Alero da sauran miyagun mutane, amma shi dai ba zan yafe mar ba.